Matasan dai da ke sana'ar makanikanci a garin Potiskum da ke jihar Yobe, ɗaya daga cikin jihohin da ta yi fama da 'yan tada ƙayar bayan Boko Haram a shekarun baya, sun kirayi gwamnatin jihar Yobe da ta tallafa wa matasa, musamman ma masu sana'ar makanikanci, inda suka bayyana cewa tallafawa matasa domin dogaro ga kai zai kawo sauƙin yawaitan samun fitintunu da ake samu a ƙasan.
Kai ne?
Ni ne yaron Alhaji Bala wanda ya yi bayani yanzu. Dukansu dai masu gidana ne, kuma sun yi bayani akan yadda muke aiki a wurin nan. Duba ire-iren irin matasa wanda suka samu aikin hannu da ƙwarewa iri na a lalace, a yanzu za a samu kimanin mutum 30 muna nan. A cikin kashi biyu muna da NCE diploma, ba mu da wani aiki, kuma ba ma samun wani tallafi da gwamnati take cikin wannan harka.
To mu ne ya kamata ce gwamnati tallafa mana, ta kawo wani abu na tallafi, mu dinga zuwa muna sponsoring ɗin wani abu muna kawowa, muna zuwa muna sayarwa. Misali, yadda za a ce Lagos ko Kano, ka so wasu kayayyakin da ka zo kasa su a nan gurin, ka dan sayar, ka dan samu wani abu, sannan kuma ga harkar layin makanikanci yana gudana, kaga an samu kowa abun yi. To wannan tallafin mun rasa shi. So in kaga mun yi wani abu, dama za mu iya ƙarfin mu ne, iya ya mu muke yin sa.
Na ɗaya daga cikin shugabannin makanikawan ya bayyana buƙatar da ke da akwai na neman tallafi daga gwamnatin tarayya da ma gwamnatin jihohi. A cewarsa, matuƙar gwamnatoci suka tallafawa matasa wajen gudanar da sana'o'in hannu, to la shakka ƙasar za ta samu sauƙin shigo da wasu kayayyaki daga ƙasashen ƙetare, wanda a cewarsa hakan ke sake jefa Najeriya cikin wani mawuyacin hali.
Mu za mu iya proud ma akan sana'ar mu game da gwamnati. In ba mu ce mun fi gwamnati ba, to muna kafaɗa da kafaɗa wajen ɗaukan yara. Domin yaro ne zai tashi ƙarami a gidansu wanda zai buwaye iyayensa. In an yi tunanin ina ne ya kamata a kai yaron nan, sai a ce a kai shi gareji. In an kawo shi gunmu, za mu koya masa alwala, mu koya masa sallah, mu kula da lafiyarsa da kuma abincinsa. Da ƙarshe dai zai zo ya zama mutumin da yake dogaro da kansa. Saboda haka muna da kafaɗa da kafaɗar gwamnati wajen ɗaukan mutane aiki. Domin ba zan manta ba, kamar da kamar tambayar na Allah saka maka alkhairi, lokacin da masu ƙayar baya Boko Haram suka shigo, rigingimu ya rigingimu, muna zama security meeting tare da sector commander na sojoji, domin suna kama da gyararrakin motocinsu. A lokacin har suka tambaye mu cewa cikin makanikai da Allah na mu sa ido ko da za a samu ɓata gari.
Dai matasa a ƙasan ke ci gaba da nuna irin ɗimbin basirar da Allah ya huwace musu wajen ƙere-ƙere, sai dai abun jira a gani shine yadda gwamnatoci za su shigo su tallafawa matasan wajen haɓaka sana'ar ƙira a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Husaini Sani Babangida.